Ba kuma wani dalili da wani mahaluki a cikin jam'iyyar NNPP ko Kwankwasiya wallahi da zai jingina wani jagoran jam'iyyar APC ko wani shugaba a cikin jam'iyyar APC irin wannan abun mu ja baki mai shiru. Muna gaya wa kwamishinan yaɗa labarai ya gaggawan janye wannan magana, ko kuma ya ɗauko hujjojin ya zo ya gaya duniya ga hujjojin a inda ya tadda waɗannan mutanen suka yi. Wannan furuci da ya jam'iyyar APC da mai girma distinguished Sanata Barau Jibrin da kuma shi mai girma tsohon gwamna, wato Dr. Abdullahi Ganduje, ina ganin kamar za mu iya garzayawa gaban kuliya, saboda ba daidai ba ne ka ɗauko irin wannan furucin a daidai wannan lokaci da ake cikin jimami na rashin wani alshehin malami, wadda duk kusan Najeriya ta tsaya cik saboda wannan rashi da aka samu a arewacin Najeriya na Sheikh Malam Dahiru Usman Bauchi. Kuma a ce wai wani mutum, wani mahaluki, yana da goat da zai iya fitowa ya faɗa wa mutane duk da irin wannan abubuwa da suke faruwa a ko'ina a faɗin Najeriya. Sun faru a Sokoto, sun faru a Zamfara, sun faru a jihar Kebbi, ya faru a wani bangarori na Maiduguri, Borno, da gurare da yawa. Duk baka kawo wannan kalmar ba sai yanzu wani abu ya faru a wani rukunin guri da ake ta faman addu'o'in Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Wai ka ɗauko labari ka zo kana gaya mutane don ka kawo fitina, ka kawo tarzoma a jihar Kano, ka ce wai mai girma Abdullahi Ganduje wai da Sanata Barau Jibrin su ne suke ɗaukan alhakin waɗannan abubuwa da ake aiwatarwa na ta'addanci, har ana cewa an ba jami'an tsaro dama su je su kama waɗannan mutane. Wallahi jam'iyyar APC ba za mu yadda ba, kuma duk irin hukuncin da ya kamata mu ɗauka akan wannan abin da wannan furucin da shi kwamishinan yaɗa labarai ya yi, ina so in tabbatar maka za mu ɗauka, domin Sanata Barau Jibrin duk duniya kowa ya sani ɗan jam'iyyar APC ne mai son zaman lafiya. Haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk wani abin da zai yi a jihar Kano yana yin shi ne bisa ka'ida da dokoki da jam'iyya da kuma ka'idoji na gwamnati da abubuwan da gwamnatin tarayya ta shimfiɗa. To dan me za ka zo ka ɗauko irin wannan kalma ka jingina wa waɗannan mutanen da kullum ƙoƙari suke domin su ga cewa Najeriya ta zauna lafiya, jihar Kano ta zauna lafiya da sunan adawa? Ba za mu taɓa yarda da wannan ba, kuma za mu ɗauki matakin da ya kamata.
Ba ka ganin cewar watakila waɗannan zargi da ita gwamnatin jihar Kano ta muku yana kan gaba ga sakamakon watakila sun duba ko kuma akwai wani rahoto na ƙarƙashin ƙasa da ya nuna ana ƙoƙarin tada zaune tsaye a jihar Kano ɗin?
A to kuma yanzu shi Sanata Barau ne ya je Kebbi, ko Sanata Barau ne ya tafi Kwara, ko Sanata Barau ne ya tafi Niger? Duk wannan guraren da wannan abubuwan suka faru, Sanata Barau ne da Ganduje suka je suka yi. Ya kamata akwai kalma da mutum ya kamata in zai yi, ya kalli gabar ya kalli yamma kafin ya yi ta. Ai bai dace mutum ya ɗauko irin wannan kalma a jihar Kano. Tun da jihar Kano take ba a taɓa jingina wani mutum abin da ya shafi ta'addanci ko wani abu da yake faruwa na rashin tsaro ba. Duk abin da suke yi a baya da adawa da muke da su, suna Kwankwasiya da Kwankwaso da duk wani wanda yake cikin Kwankwasiya, ba mu taɓa jingina masa wani abu da ya shafi ta'addanci ba. Ai a baya kar ka manta an yi bombing din police station ma, wanda kai in baka manta ba, tarihi bai manta ba. A wancan lokacin babu irin abubuwan da ba a samu ba na tarzoma, amma Ubangiji cikin ikonsa Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, aka zo wannan abu ya wuce. Mu ba mu taɓa jingina musu irin wannan ba. Ba kuma wani dalili da wani mahaluki a cikin jam'iyyar NNPP ko Kwankwasiya wallahi da zai jingina wani jagoran jam'iyyar APC ko wani shugaba a cikin jam'iyyar APC irin wannan abun mu ja baki mai shiru. Muna gaya wa kwamishinan yaɗa labarai ya gaggawan janye wannan magana, ko kuma ya ɗauko hujjojin ya zo ya gaya duniya ga hujjojin a inda ya tadda waɗannan mutanen suka yi. Amma wannan yana nema ya kawo tarzoma, yana nema ya tada hankalin al'umma, domin magoya bayan Abdullahi Umar Ganduje daga kallon irin waɗannan abubuwan ya sa ba wanda yake cikin nutsuwa. Haka magoya bayan Sanata Barau Jibrin daga duk irin wannan abu babu nutsuwa a ciki. Kada su manta muna cikin wani era ne a yanzu na rashin tsaro wanda yake faɗin Najeriya. Shugaban ƙasa yake ta ƙoƙari yadda zai kawo ya takalin waɗannan abubuwan, shi kuma ya zo ya ɗauko wata kalma bayan ga Abba, ni na gano shi gwamnan jihar Kano a jihar Bauchi ya tafi da shi da Sanata Kawu Sumaila, sun tafi domin su je a yi jana'izan wannan bawan Allah wanda Ƙasa take kokawa da rashin irin waɗannan mutane, kai kuma ka je ka ɗauko wani abu na maganar abin da zai kawo tashin hankali. Mun yi tir da wannan kalma, mun yi tir, mun yi Allah wadare da irin wannan maganganu da shi kwamishinan yaɗa labarai ya fito ya faɗa. Mu Kano zaman lafiya muke nema, kuma mun gaya masa ya ƙoƙari ya janye wannan kalma idan ba shi da wani hujja. In ba haka ba kuma za mu tafi gaban kuliya, duk abin da zai fito da shi na hujjojin ya faɗa a can.